Tatsine ba ne, sannan mu ba 'yan Kala Kato ba ne. Idan kuma ka ce mu 'yan tatsine ne, mu 'yan Kala Kato ne, to mu yi irin ta Malam Zakariya, Allah ya ji kansa. Duk inda ɗan Kala Kato yake, Allah ya tsine mai albarka. Kai ma sai ka ce amin in ka isa. Duk inda ɗan Kala Kato yake, duk inda yake a duniya, Allah ya tsine masa albarka. Bari mu canza addu'ar dan kar ya zama ba sa kiran kansu da haka a cikin mu, tsakanin mu da ku. Idan mu ne muke bin faɗar ƙato da har muka cancanta a kira mu da 'yan Kala Kato, idan kuma ku ne kuke bin faɗar ƙato da har hakan ya cancantar a ci da ku 'yan Kala Kato, ko da dukkanmu ba mu kira junanmu da haka ba, to duk wanda a cikinmu yake bin faɗar ƙato, Allah ya tsine masa albarka. In ka isa, kai ma ka ce amin. Kuma idan ka ce amin, wallahi ka yi kuskure, domin a cikin gidanka akwai littafin Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyyah nan wani ƙaton gauro ne wanda bai aure ba, har ya koma ga Allah ba shi da mata. Wallahi ba shi da mata, ba wai da wasa ba ne ba. Bai taɓa yin aure ba, bai taɓa yin aure ba. To littafin da yake a jikin kanta ka tara fatawa ya cika makanta, wannan wani katon mutum ne ya rubuta shi. Kuma katon mutumin ma abin da yake yin cewa shi katon ne na gaske, ba shi da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? Matsalar addini ta taso maka, sai ka buɗa ka ce ai kuwa a cikin fatawa na Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya faɗa a juz'i kaza, ka ɗauko littafin ka ba da hujja ka ce haka ya faɗa kuma haka zan bi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, kai ɗan Kala Kato ne. Wallahi kai ɗan Kala Kato ne, domin ka yi aiki, ka yi addini da maganar ta zuru wanda ba ta da aure. Sannan ka tashi kana neman hukuncin addini, sai ka ce yanzu abin da za a ɗauko, sai ka ɗauko littafinsa.